Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan yaƙin Iran da kuma Isra'ila da kuma Siriya, da kuma irin yadda har yanzu dai Isra'ilan ke ci gaba da barin wuta a wasu yankuna a can yankin Gaza, inda dai za ku ji ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa menene dalilin da zai sa ita Isra'ila har yanzu ba za ta tsagaita wuta ta daina irin wannan ruwan bamamai da kuma kashe mutanen da ba su gani ba a Gaza, matuƙar in ba haka ba fa tabbas. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda Donald Trump, wanda a baya ya bayyana kan cewa sun samu nasarori da dama gurin tarwatsa makaman nukiliya na ƙasar ta Iran. To yanzu kuma dai bayanai sun fito, bayanan sirri akan cewa ashe duk soki burutsu ne, babu wani abin da Amurka ta yi. Sai dai masu sauraro, muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni masu tsawon mintuna da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara nuna takaicinta akan irin yadda Isra'ila har yanzu dai ke ci gaba da yi mata zagon ƙasa tare kuma da haɗin gwiwar ƙasar ta Amurka, da kuma inda Iran ɗin take ganin cewa menene zai sa Amurka ba ta iya tsawatarwa Gaza, ba ta iya tsawatarwa Isra'ila su daina kai irin wannan farmake-farmake da suke kaiwa akan al'umma da ba su gani ba a yankin Gaza. Domin arin da ke ciki da hararen Isra'ila sun lalata gidaje da masallatai a Gaza. A yankin Dihar, mazauna Dir Albala a tsakiyar Gaza sun ce tankokin yaƙin Isra'ila sun lalata gidaje da masallatai kuma sun kashe mutane da dama a sabon harin da ta kai musu ta ƙasa. Kuma ma'agaji sun ce harin da sojojin Isra'ila suka kai ya yi tsanani, sojoji ba su ce komai ba game da harin ba bayan sun bayar da umarnin sauya al'umma matsuguni a ranar Ladi. Dubban mutane sun tsere daga mahallansu. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi da tilastawa mutane barin muhallansu na haifar da koma baya a ƙoƙarin tsaron rayuwar mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'anta za su ci gaba da zama don kare gine-gine masu muhimmanci. Likitoci na cewa an kashe Falastinawa da dama cikin sa'o'i kalilan da suka gabata. Ana tunanin mutane sama da 20 ne dai mutane 20 ne da rai daga mutane 50 da Hamas ke tsare da su har yanzu a zirin Gaza, inda har yanzu dai ƙasar ta Iran ɗin ta ci gaba da nuna takaicin takan menene da zai sa Amurka ba ta da kai da tsawatarwa Isra'ila domin su daina kashe mutane ba. A wata sanarwa da ma'aikatan harkokin wajen Birtaniya ta fitar tare da haɗin gwiwar ƙasashe fiye da 20, an buƙaci a dakatar da yaƙin da ake a Gaza ba tare da ɓata lokaci ba, inda suka bayyana damuwa game da halin kuncin da fararen hula ke ciki. Sanarwar ta ce halin da al'ummar Gaza ke ciki ya kai wani mataki mai tayar da hankali, kuma dole ne a kawo ƙarshen wannan bala'i da gaggawa. Sanarwar ta zargi gwamnatin Isra'ila da toshe duk wata hanya ta shigar da kayan agaji, wanda hakan ke fara dakula lamarin tauye mutuncin al'ummar Gaza. Sanarwar ta ce fiye da Falastinawa mutum 800 sun rasa rayukansu yayin da suke ƙoƙarin samun abinci da ruwa. Haka kuma ƙasashen sun bayyana takaici da yadda Isra'ila ke hana agajin jin ƙai isa ga fararen hula, wanda suka bayyana a matsayin saɓawa dokokin ƙasashen duniya. Ƙasashen sun kuma yi Allah wadai da ci gaba da tsare mutanen da Hamas ta kama tun a ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023, inda suka buƙaci a sako su ba tare da wani sharaɗi ba. Sun ce hanya mafi dacewa don dawo da waɗannan mutane gida ta ce ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar tattaunawa. Haka kuma ƙasashen sun buƙaci Isra'ila ta cire duk wata takura da take wa isar da agaji tare da baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin jin ƙai damar gudanar da ayyukansu cikin mutunci. Da suke ci gaba da ganin cewa har yanzu dai kamar ana ci gaba da toyo al'umma haƙƙi. Haka kuma zalika dai a yankin Siriya, inda shirin Siriya ta doshi hanyar rabuwa ne ko kuma shiga sabon yaƙin basasa. Mulki na tsawon shekara 61 da jam'iyyar Baathist ta ɗauka tana yi a Siriya ya zo ƙarshe ne a ranar 8 ga watan Disamba. Kuma Ahmad al-Shara, shugaban ƙungiyar masu jihadi ta Tahrir al-Sham wanda ke alaƙa da Al-Qaida, shine ya zama shugaban ƙasar na riƙo. Sabuwar gwamnati ta ɗauki tsawon watanni 8 da suka wuce tana ƙoƙarin haɗa kan soji zuwa wuri ɗaya a Siriya da kuma ƙarfafa gwamnatin ƙasar. Sai dai ba a samu ci gaba ba tattaunawa tsakanin gwamnatin Siriya da kuma 'yan tawayen Kurɗawa a ƙasar, waɗanda suka yi mulki a arewacin ƙasar a tsawon shekara 13 da suka wuce da kuma suka samu goyon baya daga Amurka. A kudancin Siriya, 'yan ƙabilar Druze Sun kafa sojojinsu kuma ba sa son sabuwar gwamnatin ta shiya yankinsu, suna son jami'an tsaronsu da kuma tsarin mulki daban. A ɗaya gefen, Isra'ila ma ta fara farwa sojojin na Siriya a Damascus da kuma Suwaida, inda suka ce suna yin hakan ne domin kare 'yan kabilar Druze. 'Yan ɗarikar Alawi sun yi imanin cewa waɗanda suka far musu a watan Maris sun samu goyon bayan Damascus, don haka ba su yarda da sabuwar gwamnatin ba. A wannan yanayi ne Siriya ke fuskantar rikice-rikice, rashin cimma tattaunawar diflomasiyya, waɗanda ba su yarda da sabuwar gwamnati ba da ta ta'allaka kan ƙungiyar Tahrir al-Sham da kuma ƙasashen da ke goyon bayan waɗannan ƙungiyoyi. Wannan ya iza ayar tambaya na cewa ko Siriya ta doshi hanyar rabewa ko kuma ana da fuskantar sabon yaƙin basasa da dakarun ƙasashen. Mun tattauna da ƙwararrun waɗanda suka mayar da hankali kan Siriya, yaƙin basasa da kuma ƙungiyoyin da suka yi zaman dirshan a ƙasar tsawon shekaru. Ahmad Sharawi, wani mai sharhi a wata cibiyar kare dimokuraɗiyya a Gabas ta Tsakiya, ya yi imani cewa yaƙin basasar Siriya na ci gaba da wanzuwa ta wani salo na daban. Lokacin da aka tumɓuke gwamnatin Bashar al-Assad, mutane da dama sun ɗauka cewa yaƙin basasar Siriya ya zo ƙarshe, in ji shi. Ya ce ban amince da hakan ba, sai da yaƙin ya ɗauki wani salo na daban, za a ci gaba da ganin haka a sabuwar gwamnatin nan. Dr. Helen Sari Artem, wata Farfesa a fannin ƙasa da ƙasa a Jami'ar Madina, ta yi imanin cewa ci gaba da samun rikice-rikice da takun tsaka da kuma zaman tankiya ba sabon abu ba ne a Siriya, saboda ba za a iya samun haɗin kai da kuma yardar mutane a cikin ƙanƙanin lokaci ba, in ji Artem. Ce muna magana ne kan yaƙin basasar da ta shafe tsawon shekaru 13 da kuma ta ƙunshi ɗaruruwan ɓangarori na siya da kuma soji. Zuwa wannan gaba yana da matuƙar wahala, don haka za a fuskanci ƙalubale. Ahmad Sharawi ya yi imanin cewa sabuwar gwamnatin Siriya, duk da ƙoƙari da take yi wajen samar da haɗin kai, ba ta samu karɓuwa ba daga kowace ƙabila ko kuma ƙungiyar addini ba. Ya ce hakan kuma ya shafi rikice-rikice da aka samu a baya-bayan nan, inda ya ƙara da cewa saboda ƙaruwar tashin hankali musamman a yankin yamma da kuma kudanci, ina tunanin cewa Kurɗawa waɗanda a baya suka cimma yarjejeniya da gwamnati a yanzu suna ɗari-ɗari kan shiga haɗaka da sabuwar gwamnatin ta Siriya. Suna ganin Ahmad al-Shara baya jin buƙatan marasa rinjaye. A tattaunawa da aka watsa a sashen Turkiyya na BBC 17 ga watan Yuli, wani fitaccen ɗan siyasar Kurɗawa Alham Ahmed ya ce ba sa son ƙasa mai cin gashin kanta kuma sun ɗauki batun haɗin kai da Siriya da muhimmanci, sai dai hakan na buƙatar ƙarin tattaunawa. Da dai mutane da dama ke ganin kamar yaƙin basasa zai iya kawo ƙarshe kuwa lokacin da Ahmad al-Shara ya hamɓarar da Bashar al-Assad, wanda ya mulkin Siriya tsawon shekaru 24, da kuma shiga fadar shugaban ƙasa, ya alkawarin cewa zai haɗa kan dukkan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai zuwa inuwa ɗaya, kuma gwamnati ba za ta bari a yi amfani da makamai ba. Sai dai har yanzu bai cika alkawarin ba kusan watanni 8 da karɓe iko. Shirin rikici tsakanin ƙungiyoyin da ke riƙe da makamai a Siriya waɗanda ke samun goyon bayan wasu ƙasashe zai iya janyo yaƙi daga wasu ƙasashen duniya a yankin. Ahmad Sharawi ya ce lokacin da Ahmad al-Shara ya zo kan mulki, an samu shigar sabbin sojoji daga ƙasashe zuwa cikin Siriya, abin da ya janyo bazuwar rikici. An kafa sabuwar runduna a Suwaida wanda ke majalisar soji ta Suwaida, wanda ke samun goyon bayan Isra'ila, kuma sun ƙunshi mayaka daga kabilar Druze, in ji shi. Sojojin Siriya na samun goyon bayan Turkiyya, waɗanda dakaru sun shiga cikin sojojin Siriya, amma suna ci gaba da karɓar umarni daga wajen shugabanninsu waɗanda suka kasance 'yan tawaye. Idan aka samu rikici nan gaba, ba zan yi mamaki ba idan waɗannan ƙungiyoyi suka karɓi umarni daga Turkiyya da kuma yin abin da ya dace. Wani ɗan jarida James Druce ya ce ƙungiyoyin mayaka a Siriya sun haɗa kai kuma sun samu goyon bayan wasu ƙasashe a yankin, inda ya ce za a iya samun yaƙi daga wasu ƙasashe, don haka za a iya fuskantar sabon yaƙin basasa. Ya imanin cewa a irin wannan yanayi Isra'ila za ta iya shiga cikin rikicin gadan-gadan. Duk da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, akwai fargabar cewa za a iya fuskantar bazuwar rikici da kuma rarrabuwar kawuna a Siriya, yayin da ƙasashen yankin Gulf da kuma Amurka ke mara wa Siriya wajen kare yankinta. Ƙasashen yankin Gulf suna da muhimmanci musamman wajen samarwa da Siriya kuɗaɗe, in ji Helen Sari Artem. James Dorsey ya ƙara nanata cewa shugaban Amurka Trump na son ganin an haɗa kai a Siriya da kuma samun ɗorewa, inda ya ce Trump na son ficewa daga Siriya na tsawon lokaci. Lokacin da ya haɗu da Ahmad al-Shara a Riyadh, ya yi farin ciki, daga nan ya ɗage takunkuman da aka kakkaɓa wa Siriya.